To, bayan haka, wa'azi da kake gani aiki ne na Allah, kuma ya turo manzanninsa, mahalicci kenan, su dinga shiga kowane sako. An yi an gama, yanzu ana bin sahu ne. A Najeriya gwamna ɗaya ne tak ya ja da wa'azi, kuma nan da Allah ya magani shi. Ba zan faɗi jihan ba, amma muna nan mun san shi. Mun je wa'azi can birnin, ya ce ba za a yi wa'azi ba sai in ya mutu. Da ya dawo kwana 14, sai su ƙwallon doki a nan filin su kuwa. Bakar wata bakar godiya ta kaji shi, ta taka nan mun nan ko asibiti ba je ba, ta taka nan ta mutu, ya mutu. Sati 2 sai muka je wa'azi can. To, ina fata don Allah mu kula. Wata shekara da Sardauna da Baban Hassan da Sarkin Musulmi da Shehun Borno, Sarkin Adamawa, kai sarakunan duka, wani dogon jirgi ne da fari sol za a je Lagos, ya tsaya a garin mu Gwagwada. Aka ce mu zo. An san jam'iyya take da hoton fatanya PC, NPC, wa san ta? Da ya zo Gwangwala aka naɗa tutan APC ne. Sai Sardauna, ga Sardauna, ga Baban Hassan. Wani gwari ya zo ya faɗi. Sardauna ce, ya an ka yi? Ce, ina son ga Sarkin Katsina. Sai Katsina, Sardauna ya leƙa haka, sai Katsina ka yi baƙo. Ya ce to, sai taso. Kasan shi ba ƙato ba ne haka. Ina baƙo na? Ya ce ni ne zo in gaishe ka. Ce na gode, na gode, na gode. Sardauna ya ce mu biyu muna raye a Najeriya, abubuwa sun sai tasowa, sai dai mu mutu. Aka ce da kai da wani sai ni ta ba walewa. In muna numfashi a Najeriya wannan ya tasowa, amma in ba ko ɗayan mu, to abu iri zai taso, sai a yi ta haƙuri, sai dai a yi ta haƙuri. Ladanin Sultan Bello da shi ne mai rawanin nan wanda na naɗa. An yi jimma an tashi, sai gashi Sima haɗe da ya zo a mota. Ladan ya ce, Shatima, ranka da me kawo ka? Ya ce na zo da kuɗi fan 6. Fan mai takarda, kun santa? Fan ɗaya mai takarda na yanzu wajen 100,000 da wani abu ne. Eh? Ka san ja? A she kai ma ka kan biyu. Ladan ya ce, Shatima, ranka da eh, yanzu wanda ya zo sata ya tsintuwa ya sake mai doshi. Shi ya dawo ne ko an mai da kuɗin? Ladan ya zo ya karɓa. Ladan ya ce a'a, ka yi haƙuri, je ka biɗi wasu. Wanda ya zo sata ya ka ya yi rantsuwa ya yi tsintuwa ya ce ke mai doshi, ya ka biɗi wasu. Shi sai ya mota ya tafi. A zamanin mu na yanzu mun ja hankali a ƙarshe, duk wuyan da ake ci a duniyan nan, duk wuya, kar mu saki abin da Muhammadu ya ce, duk wuya mu daure mu yi shi. Wa'azin nan kar mu daina shi. Wallahi ko za mu zo mu sha ruwan boko kullum goma, wallahi mu zo yi shi ne riban mu. Amma dan mu je nan mu hira mu ji min wannan duk aikin maza ne. Wallahi duk kuɗaɗen na ƙasa za su zama jiragen sama nan duk a murmure su zama ƙasa kawai. Kowa ya an shiru. Allah zai zo shi kadai, shi kadai da shi mala'iku. Waje a rabuka wal malaku saffan saffa. Zai zo kuma ubangijin ka zai zo da mala'iku safu safu. Ran nan mulki yayi mulki kenan, mulki ya ga wuta ga aljanna, kuma ran nan za a yi hukunci, kowa da samu wurin kwana. To saboda Allah, Allah ya tanadi ga musulmi da gida da mata da abin sha da sauransu. Shin ya ce kai kaza, inda hankali ai ba ka ba, inda hankali ko dan adam ne ba ma dan adam ya gina gida hawa huɗu, ya ƴan mata su huɗu, auren maka, ya ce cin ƙarshen da har ƙaruwar nan an yi sa ka aiki za ka yi, balle ma haka, balle mahalicci. To don Allah mu kula da wannan addini na shine Allah ya zaba. Duk wannan bargara da ake kar kula, wallahi abin da Muhammadu ya ce shine addini. Duk wannan shirme da ake cewa wani kaza, wallahi ƙyale su, ƙarya ne. Abin da Muhammadu ya faɗa kullum shine addini, shi Allah ya karɓa, kuma shi Allah zai saka mu akai rana gobe kiyama.
Allah sa mu cika da imani. An yi addu'a ne?
Yanzu za a yi dai.
To waye mai To mu yi salatin Annabi.
Za ka yi mana.
To sanni addu'a nan na sa mai haya, Allah ka hore mashi nashi. Mai haya, Allah ka hore mashi nashi. Marasa lafiya, Allah ka ba mu lafiya. Ƙasar mu Najeriya, Allah ka ba mu zama lafiya. Yayan da ka ba mu maza da mata, Allah ka rayuwa na musulunci ya Allah. Ma taimaka ma addini, Allah ka taimake su. Wayannan wannan wanda da muka yi nan da mai kawo mene yota da mai kawo abinci da sauransu, Allah ya saka da alheri. Wallahi muna sai mu zai yiwu ba, sai gashi in Allah ya ce ai abu, to yi shiru, Allah zai kawo masu yi. Ya kuma kawo, an yi an tashi. Allah ya karama na aikin mu. Allahumma farij al-hammi wa kashif al-ghammi wa mujib ad-da'wat ad-dunya wa Allahumma a'izz al-islam wa muslimin wa adilla shirka wa mushrikin wa aradin wa ansur ibadak al-muslimin fi kulli makan ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.